Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Harkar tsallakawa da 'yanci rani cikin Libya daga garin Agadez na arewacin Nijar sai ƙara bunƙasa yake, duk da cewa hukumomin Nijar ɗin sun haramta wannan sana'a. A Najeriya yanzu haka dakarun rundunar sojin ƙasar suna gudanar da wani samame a dajin Falgore da ke jihar Kano domin farautar masu aikata miyagun laifuffuka. Karuwar da al'ummar duniya ke yi cikin sauri kuma ta sa ana nuna fargaba game da ƙarancin filayen noma. To ko wannan sabuwar fasahar noma za ta iya kasancewa mafita? A bana mutane fiye da 13,000 ne suka yi nasarar tsallaka Bahar Rum domin shiga Italiya daga arewacin Afirka, amma ruwa ya ci wasu ƙarin dubbai. Kafin waɗannan 'yanci rani su kai ga shiga jiragen ruwa a gaɓar ruwan Libya, da dama daga cikinsu sukan kwashe har kwanaki 6 ana tafiya da su cikin mota a hamada Sahara cikin matsanancin zafi. Garin Agadez dai na arewacin Nijar nan ne inda 'yanci ranin ke yada zango akan hanyar su ta zuwa Turai. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Tsallaka hamadar Sahara domin neman ingantacciyar rayuwa. Waɗannan 'yanci ranin na kan hanyar zuwa Turai. A nan ne doguwar tafiyar ta soma a cikin hamadar Nijar. Tafiyar kwanaki masu yawa daga kan iyakar Libya. Sun fito ne daga ko'ina cikin yankin yammaci da tsakiya Afirka. Ƙaura dai wata babbar harka ce a hamadar Sahara. Akwai jami'ai da sojojin da za a baiwa cin hanci, akwai kuma sojin sa kan da za a biya. Ga masu fasa ƙauri babu abin da ya fi sana'ar tsoka.
Muna karɓar kuɗi daban-daban dangane da inda suka fito, to amma a dai galibi ana biyan kusan dala 230 zuwa kan iyakar Libya.
To amma ba duka ne ke kaiwa ba. James mai shekaru 28 da ya fito daga Liberia na son yin nazarin kwamfuta ne a Italiya. Ya ɗauki manyan ƙadarori don kaiwa gaɓar tekun Libya. To amma yanayin kwale-kwalen da ake amfani da su don tsallaka tekun Mediterranean ya razana shi.
Very, very much afraid to get on the boat.
Na tsorata matuƙa da shiga kwale-kwale, mutane za su shaida maka cewar kwale-kwalen na da lafiya, za ka iya kaiwa Turai a cikin sa'o'i 3, dukkaninsu maƙaryata ne. Kashi 20 cikin 100 ne kawai damar samun nasara, kashi 80 cikin 100 kuma ita ce damar mutuwa, damar juyowa kuma kashi 1 cikin 100 ce kawai.
To amma akan kowane ɗan ciranin da ya haƙura da Turai ya koma gida, akwai wata akori kura makare da wasu taron mutanen. Tuni sun dirkaki hamada kuma taɗaɗar mutanen na ci gaba.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A farkon wannan makon ne dakarun rundunar sojin Najeriya suka shiga dajin Falgore da ke jihar Kano na arewacin ƙasar. Dakarun sun shiga dajin ne don farautar mutanen da ake zargi da satar shanu da kuma sace mutane da yin garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Yakasai na daga cikin 'yan jaridar da suka bi sojojin lokacin da suka shiga dajin na Falgore. Ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Waɗannan sojojin da sun kammala shiri ne kuma suka shiga dajin na Falgore don fara wani aikin farautar masu satar shanu da kuma yin garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Kwanaki da dama ne dai sojojin kan yi a cikin wannan daji a duk lokacin da suka shiga irin wannan aiki. Sojojin suna yin aiki ne tare da wasu masu tsaro na sa-kai da ke yankunan a matsayin jagorori da suka san ciki da bai na dajin.
A nan dai muna cikin tsakiyar dajin Falgore ne inda waɗannan sojojin suka shigo domin farautar mutanen da ake zargi da satar shanu da kuma yin garkuwa da mutane. A kwana-kwanan nan dai wannan matsala ta satar shanu da kuma yin garkuwa da mutane ta addabi wannan yanki na kudancin Kano. Da haka waɗannan sojojin sun shigo ne domin sun samu wani bayani cewa ko irin waɗannan mutanen da ake ganin su a cikin wannan dajin, da haka suke farautar su. A yanzu haka mu za mu tafi basu ne su gaba da aikin su.
Kwanaki abubuwan sun karu, amma insha Allahu in ka lura nan da makonni 2 3 da suka wuce, saboda mun sake salon aiki, abubuwan sun ragu, ba ma a jihar Kano ba, har a jihohi duka ƙarƙashin one division kamar jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Kaduna an sami gagarumar nasara.
Dakarun da ke shiga cikin dajin na Falgore dai a wannan karan suna tafiya ne tare da rakiyar manyan shugabanninsu don ƙara musu ƙarfin gwiwa. Matsalar ta satar shanu dai da kuma yin garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa Wata sabuwar matsala ce da take addabar yankin kudancin Kano. A yanzu haka dai akwai mutane da dama da ake zaton cewa ana riƙe da su a cikin wannan dajin, waɗanda kuma kuɓutar da su shine babban aikin da ke gaban waɗannan dakarun sojojin. Yusuf Ibrahim Yakasai daga Kano, Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Faransa Francois Hollande ya ce zai janye shirin gwamnatin ƙasar na ƙwace takardun shaidar zama ɗan ƙasa daga waɗanda aka samu da laifin ta'addanci. An bulo da shirin ne sakamakon hare-haren da aka kai birnin Paris a watan Nuwamba. Sai dai shirin ya janyo ɓaraka a jam'iyyar Socialist ta Mr. Hollande ɗin. An ji karar harbe-harben bindiga a Tripoli na Libya jim kaɗan bayan jami'an sabuwar majalisar ministocin ƙasar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya sun isa birnin ta jirgin ruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya dai na fatan sabuwar gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Fayez Sarraj za ta haɗa kan 'yan ƙasar da kuma daidaita al'amura a Libyar. An rantsar da sabon shugaban Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, abin da ya kawo ƙarshen shekaru 3 na gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar. Faustin Archange Touadera ya yi alkawarin kyautata samar da zaman lafiya a ƙasar. Dubban jama'a ne dai suka halaka a rikicin ƙasar wanda ya fara bayan da 'yan tawaye suka hamɓarar da shugaba Francois Bozize a 2013. Yanzu dai yawan al'ummar duniya ya zarta biliyan 7, nan da shekara ta 2050 kuma adadin zai iya haura biliyan 10. Masana na hasashen cewar hakan zai iya haddasa ƙarancin filin noman da zai ciyar da duniya. Sai dai yanzu 'yan kasuwa a Amurka da Turai sun fara tunanin tunkarar wannan matsala ta hanyar yin amfani da wata sabuwar fasahar noma ta zamani. Gade Muhammad Kabir Muhammad da ƙarin bayani.
A wannan unguwar da ke birnin New Jersey, babu wata alamar rayuwar karkara. Amma a cikin wannan makeken ma'adanin da aka maida gona, akwai eka-eka na kayan lambu da ake nomawa. Babu ƙasa ko hasken rana a cikin ginin. Ana amfani ne da wata fitila ta musamman da kuma danshi wanda manyan fankoki ke fesawa tsirran. Ingancin wannan dabarar noman da ake kira aeroponics a turance ya fi yadda ake noma a al'adance, wato a gonaki.
Za mu yi amfani da irin da idan a gona aka shuka shi zai ɗauki kwanaki 30 zuwa 45 kafin ya nuna, amma kuma ya nuna a kwanaki 12 zuwa 16 a wannan wurin.
An yi hasashen cewa yawan al'ummar duniya zai haura biliyan 10 a shekara ta 2050. Kuma hakan ya kai ga fargaba cewa za a iya fuskantar ƙarancin filin noman da zai ciyar da duniya. Don haka ake samun kamfanoni suna tsara manyan gine-gine da nufin noma a cikinsu.
Maximizes surface area to maximize sunlight.
Wani mai zane-zanen gidaje a London ne ya bullo da wannan dabarar da ake kira Sky Farms ko kuma noma a sama. A wannan dogon ginin da ya kai mita 80, za a iya noma kayan abinci iri-iri ta hanyar yin amfani da danshi da kuma hasken rana. Magoya bayan wannan sabuwar dabarar noma sun amince cewa ba za ta magance ƙarancin filayen noma da za a iya fuskanta ba. Za a yi amfani da wannan sabuwar hanya ne wajen noma kayan marmari. Amma abincin da kashi 2 cikin 3 na mutane a duniya suka fi ci shine shinkafa, wadda ba za a iya noma ta a cikin gida ko ɗaki ba, sai dai a fadama.
To a fagen wasanni kuma, an kori manajan Valencia Gary Neville ƙasa da watanni 4 bayan ya samu mukamin. An naɗa Neville ɗin ne a cikin watan Disamba har zuwa ƙarshen kakar wasannin bana, amma sakamakon wasannin kulob ɗin a ƙarƙashinsa bai gamsar ba, abinda ya harzuka magoya bayan kulob ɗin da dama. A wasan tennis kuma, Novak Djokovic ya ce ya ji jiki matuƙa kafin ya ci wasansa da Dominic Thiem a gasar Miami Open. Yanzu dai Djokovic ɗin, wanda shine kan gaba a duniya, ya samu zuwa zagayen kwata finals, inda zai kara da Tomas Berdych. Ɗazu ne kuma Victoria Azarenka ta doke Johanna Konta a zagayen na kwata finals. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafin na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.